الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك. Watan biyu shine February ko Fabrairu, wata na biyu kenan a miladiya 2024 a wannan shekara, wacce ta daidai da 10 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445. Cikin nutso cikin Alkur'ani da muke yi gwargwadon abin da ya sauwaka cikin duba nasoshi, muna cikin Suratul Baqara, za mu tashi kan aya ta 120 daidai. Magana Yahudawa dai Allah yake ta gaya manzan Allah da al'umman manzan Allah, ahalil kitabi, yanda suka ɗauki gaba, mummunar gaba mai zafi da ƙiyayya ga manzan Allah, ga al'umman manzan Allah. Su Nasara gabarsu tana da sauƙi-sauƙi, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce za ka samu Nasara sun fi kusa da soyayya ga musulmai fiye da Yahudawa. Yahudawa su ne mafiya tsananin ƙiyayya. To amma duka da Yahudun da Nasara babu ran da za su ce sun yarda da kai matuƙar suna kan addininsu, sai dai kai in ka bi nasu. Kuma nasoshin suna nuna waɗanda al'ummanmu na musulmai a yanzu suna yin abin da sai sun burge kafuran duniya, Yahudawan duniya da nasaran duniya. Wani lokaci za ga mutum yana kyamatar addinin haka ko yana sassabe wasu abubuwa don su yarda da shi. Matuƙar kana musulmi ba za su yarda da kai ba. In dai kana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kama ce sun yarda da kai wai 100%, a wasa kake yi, ba za su yi ba. Sai dai daga ƙarshe su ma asarar naka. To wannan aya ta 120 abin da za ta gaya mana kenan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce:
ولن ترضى عنك اليهود.
Yahudawa ba za su taɓa yadda da kai ba, ya Rasulallahi, ko ya kai mai sauraron Alƙur'ani.
ولا النصارى.
Haka su ma Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba, ya kai Rasulallah, ya kai ɗan al'umman manzan Allah.
حتى تتبع ملتهم.
Har sai in ka bi addininsu. Kuma duk wanda yake da'awar ci ɗan wane jikan wane ne, ya ta gaba da inda Allah ya bayyana da wani abu. To lokacin da kake so su yarda da kai irin waɗannan, su ma ba su yarda ba. Suna ganin kai waye, daga ina kake, ya aka yi, duk wannan abubuwan ma'anonin suna ta bayyana ɗin a cikin su kansu al'ummar manzon Allah ɗin. Mutumin da ya ta'assubanci, wani ce shi karatu ba irin na gidansu ba ne. To na gidanku naku ne? Ba naku ba ne. To Yahudawa suka sami irin wannan, Nasara suka sami irin wannan. Kada mutum ya zamana kullum ra'ayinsa ne yake ƙayatar da shi, shi in ba shi aka bi ba, ba zai yarda ya bi wani ba. Wannan ba daidai ba ne, halin Yahudawa ne. Allah ya ce ta tabi'a millatahum, har sai in ka bi tafarkin su, addinin su kenan.
قل إن هدى الله
Ka gaya musu haƙiƙa shiriyar Allah ita ce shiriya tabbatacciya.
ولئن اتبعت أهواءهم.
Kai mai saurare, kai daga cikin al'ummar manzo Allah, wallahi idan ka bi soyayyar zuciyar Yahudu da Nasara
بعد الذي جاءك من
bayan abin da ya zo maka na daga ilimi,
ما لك من الله من ولي ولا نصير.
To ba ka da wani majibincin lamari ko mai taimako daga Allah. Inda Allah ya fishi da bawa, ai ba mai taimakonsa kuma. Shi Allah bai fishi da manzon Allah ba, da kai ake. Dan al'umma manzon Allah, matakar ka biyo san zuciyar Yahudu da Nasara, ka bar abin da ya zo maka na musulunci, na la ilaha illallah, na alqur'ani, na hadisan manzon Allah da sauran shiryawa da annabi ya kawo, ka bijire ka tafi gurin dole sai Yahudawa, Turawan yamma sun yadda da kai, ko na gabas ko na ina. To lallai in kai haka, malaka min Allah min waliyin, daga Allah baka da wani majibincin lamari. Ma'ana Allah ba zai binci lamarin ka ba, kuma Allah zai ma azaba ba wanda ya sai zana Allah. Wala nasirin ko mai taimako.
الذين آتيناهم الكتاب.
Hakika waɗanda muka ba su littafi a Taura da Injila, Yahudu da Nasara kenan.
يتلونه حق تلاوته.
Su waɗanda suka yi imani kamar sa Abdullahi ɗan Salam suna karanta wannan attaura mafi haƙƙin yanda ya cancanta a karanta wannan attaura.
أولئك يؤمنون به.
Irin waɗannan Yahudawa waɗanda Allah ya ba su imani da Nasara wanda suke karanta Injila da kyakkyawan karantawa wanda Allah ya da rabonsa a musulunci, ula'ika wanda suke karanta wannan littafi mafi haƙiƙan nan haƙƙin karanta shi, su ne yu'minuna bi, suka yi imani da wannan littafin na hannunsu. Dama a littafin hannunsu ya yi bayanin zuwan manzan Allah. Duk wanda ya karanta attaura yadda da ita, yadda da annabi, ya karanta Injila in ba nasare ne, ya yadda da ita, ya yadda da ga annabi Muhammadu nan, wannan su ne suka imani da littafin. Amma duk da wasu sun karanta ba su yadda manzo Allah ba su imani da littafin hannunsu ba. Duk wanda ya imani da littafin hannunsa to zai yadda da manzon Allah. Wa min qabl fi tawrati zikr Muhammadun wa injili Isa fihi bana khisaluhu. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu. Kajiba. Saboda haka a taura ta yi bayanin manzo Allah, Injila ta yi. Duk wanda suka karanta a taura suka binci annabi to sun yi imani da taura kenan. Wanda suka karanci Injila suka imani da manzo Allah sun yi imani da Injila. Allah ya ce
ومن يكفر به.
wanda ya kafirce wa littafin da ke hannunsa domin ya zo da alamun manzan Allah, to waɗannan su ne ‘yan asara, sun yi asara 10 da 20.
فأولئك هم الخاسرون.
Annabi Musa ma ba zai yarda da su ba, gashi ba su yarda manzan Allah ba. Haka su ma nasara wanda ba su yarda manzan Allah ba sun yi asara 10 da 20. Annabi Isa ma ba zai yarda da su ba saboda sun saba manzan Allah.
يا بني إسرائيل
Har yanzu dai maganar Yahuda ake ta magana da Nasara har yanzu dai kaji.
أنعمت عليكم.
Ya bani Isra'ila, ya ko ya'ya jikoki na annabi Yaquba, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomin da naina wa gare ku. Lalle dan al'umma manzo Allah, tuna ni'imomin Allah. Kada ka dinga ganin matsalolin yau, tsadai yau, wahalar yau. Akwai ni'imomi, tuna. Ba za su lissafa abin da Allah ya maka. Wannan rigingiman na hayaniyar rayuwa ba sa karewa. Eh, ba sa karewa. Da ka ɗauko shekara 40 da ta wuce za ka je kaga abu washa-washa. Eh, washa-washa. Yanzu ma ka san wanda ya zo nan gaba ya kaga wai kuka suke yi. Wai kuka suke wai a yanzu a wannan shi wai a ka ji ba shekarar 2024 wai kuka suke wai shinkafa 3,500. Subhanallah. Subhanallah malam. Kai Allah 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 ka rangwanta muna. Eh, kaji fa ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku.
وأني فضلتكم على العالمين.
Ni fa na fifita ku akan al'ummatan zamaninku. Eh, ba mu ba akan mu ba. Ba alal alami na banda mu. Yawa su an za an fifita su a zamanin su. Kafin mu zo mu shafe su. Mu annabi a darajarsa Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Da muka zo muka shafa kowa, amma su ma a zamanin sun shafe kowa. Sunnar Allah ce in ya zo kana yana yi kana yi kana sai aka kawo wani kuma. Kuma ba dama ka ce wannan ɗin bai fi ka ba, saboda Allah ne haka, shi ke da ikon yin haka. Alal alamin abu sa al'ummatan zamaninku.
واتقوا يوما لا تجزي نفس
Ku ji tsoron gagarumar ranar nan da za ta zo, la ta je nafsun wani rai ba zai isar wa an nafsin wani rai ba. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi kenan. Wannan rana ta tashin alkiyama la ta jazi nafsun an nafsin, wata rai ba za ta isar wa wata rai ba shay'an wani abu. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salimin. Ranar da ƴaƴa, ka san a nan duniya an mutum aka yi ƴaƴansa ne suka zo suka yi kunzuni, wasu suna wasu ministoci ne, wasu gwamnoni ne, wasu kaza ne, ƴaƴansa yana da ƴaƴa manya ba zai ɗauru ba, ko kuma ya tara kuɗi da yawa.
Eh, ya tara kuɗi da yawa, a je a ba alƙalai wancan, a ba lauya wancan, a ba wancan, a ce jan wuya ne. To a wannan rana Allah ya ce sai ka waɗana ba yau malayan fa umalun wala banun. Dukiya ba ta amfani a wannan rana ko magana yaya. Eh, illa man atallaha bi qalbin salimin. Kadai sai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya. Eh, shay'an ba rai ba zai amfana wa rai wani abu ba. Wala yuqbalu minha adlun, kuma ba a karɓar adalu, canji. Eh, a ce awwali ne laifin, a ce haba Allah ka yi haƙuri da Allah, Allah karɓi sani, ce awwali na sani, shine adalu. Ko kuma cin hanci, Allah ya yi almuntaƙim, a ce wai gurin wa za a je ne, to ku kawo, na san ta kansa, kawo kaza, in dai an nufe shi da shi, ko da kun ya tashi daga can ban ma za a bi shi gida, in ya ƙi karɓa a ba matansa ko a ba 'ya'yansa. Eh, to duk wannan a ranar ba haka, shine adalu.
ولا تنفعها
Shafa'atun, ko wata alfarma ba ta amfanarwa ga wanda bai zo da musulunci ba. Amma akwai shafa'a ta musulmai da wannan annabi ne da ita. Ati sayyidana Muhammadan aw wasilata wal fadila wa darajata rafi'a wa ba'du maqama mahmudan lillazi wa'adtahu innaka la tukhlifu al mi'ada. Eh, Allah yana ba maza Allah ceto ga masu la ilaha illallah. Eh.
ولا هم
Ba za a taimaki waɗanda ba musulmai ba.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه.
Hakika Annabi Ibrahim, Allahn annabi Ibrahima, rabbuhu, Allahn annabi Ibrahima, ibtala Ibrahima. Ya jarrabe Annabi Ibrahim da wasu jarrabawa kuma duk ya cinye. Sun ce an ce askin gashin gaba ne da na hammata da ya yi kaciya da kansa. Shi Annabi Ibrahim shine wanzami asala. Shi yi wa kansa kaciya, shi yi wa kansa gyaran gashin gaba da na hammata da wasu kalmomi ne a tammu. Shine wa ibtala Ibrahim rabbuhu. Akwai wasu masu barna muna jin wa ibtala Ibrahimu rabbahu. Kaga in kace wa ibtala Ibrahimu rabbahu, cewa a hakika Annabi Ibrahim ya jarrabe ubangijinsa, kaga abun ba zai yi haka ba. Eh, annabi Allah ne ya jarrabe Annabi Ibrahim. Eh, ya bashi jarrabawa da wasu kalmomi, fatan mahunna, kuma ya cika su daidai.
قال إني
Da ya cinye shi Annabi Ibrahim ya sha an sha jarraba shi saboda ƙurbin tauhidi ne. In banda manzon Allah ba wani annabi a gabansa. In banda manzon Allah babu wani manzo a gabansa. In banda manzon Allah babu wani ulul azmi a gabansa. Kana saukowa daga halaran manzon Allah kai yo step na ƙasa, wanda zaka fara samu shine Annabi Ibrahim, saboda ya cincinye jarabawa hatta a yankan ɗan nan nasa ma. Yankan ɗansa Annabi Isma'ila, ya bune inni ara fil manami anni azbuhu ka fanzur ma za ta raqala afatif almatumur, da sauran irin waɗannan abubuwa. Kuma yanzu dai ita kanta Makka da darajojin da ta samu duka addu'ar Annabi Ibrahim ce. Kana so ga tsantsar addu'a, ka je garin da Annabi Ibrahim ya je iyalansa. Ya askantu min zurriyyati, ya ce na aje wasu daga cikin zuriyoyina, ashe su ɓangaren Annabi Isma'ila kenan, ɗayan kuma suna ɓangaren Palestine su zuriyoyin. Saboda haka dai fatan muhunna ya cika sa wannan jarrabawa. Da ya ci jarraba, to ina sakamako? Ƙala, sai Allah ya ce,
إني جاعلك
linnasi imaman, to na sanya ka kai ne limamin halitta, kai ne jagoran mutane. Duk wasu masu daraja sai sun danganta da kai, sun ce su ‘ya'yanka ne. Saboda haka Yahudawa duk gigiwa Bayahude da iskancinsa, da iskancin Bayahude da ake ta faɗa bani Isra'ila ɗin nan, ƙarshen ƙololuwa su ce su yi jikokin Annabi Ibrahim. Domin Isra'ilun dai ai shine Yaƙubu ai. Annabi Yaƙubu ai shine Isra'ilu ɗin. To su dangantuwa suke ce su bani Isra'ila ne, su jikokin Annabi Yaƙubu ne. To Annabi Yaƙubu shi kuma waye babansa? Annabi Ishaqa ne babansa mahaifi. Shi kuma Annabi Ishaqa waye babansa mahaifi? Annabi Ibrahim ne babansa mahaifi. Kaga sun tafi can. To haka su ma nasaran can za su tafi. An gane ko? To hakan ka zo gidan musulunci masu la ilaha illallah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ana da'awatu Ibrahim, ni fa addu'ar Annabi Ibrahim ne, addu'ar Annabi Ibrahim ce ta kawo ni, inji manzan Allah. Saboda in ka tafi annabin da zai game da shi shine Annabi Isma'ila.
Shi silsilarsa ba ta da tsawo, shi manzan Allah. Silsilarsa ta annabawa, Annabi Ismaila zai je sai fada gidan Annabi Ibrahim. Amma su Bani Isra'ila na yanzu, silsilarsu duk da wadda za su yi, ƙarshen su dai za su iya fadawa gidan Annabi Yusufa ne. Annabi Yusufa, wasu su za su fada nan, wasu su fada cikin gidan Annabi Musa. Shi ala iya halin da na yanzu masu attauran ma wanda suke da'awa su Yahudawa ne, iya ƙololuwar silsilar su ce su mutanen Annabi Musa ne. To Annabi Musa nan dalilin zuwan su Misra Annabi Yusufa ne. Kaga ta Annabi Yusufa suka zo. Kaga sai sun tafi gurin Annabi Musa, sannan ya kai su gurin Annabi Yusufu, Annabi Yusufu ya kai su gurin Annabi Yaqubu, Annabi Yaqubu ya kai su gurin Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ya ce ku zo mu tafi gurin Annabi Ibrahim. Shi kuma manzon Allah taku ɗaya da ya dira gidan Annabi Isma'ila sai a ce to ga gidan ku nan. Kaga an ma fi su kusa duk wannan da'awar da suke, duk wannan da'awar da suke da suka baki amma fi su kusa da Annabi Ibrahim din. Saboda haka inni ja'iluka lin-nasi imaman, ni na sanya ka kai ne jagora ga mutane. Kala sai Annabi Ibrahim ya ce to Allah ka bani abin da ake so kullum bawa da ya samu daraja ya jawo nasa, da ya samu daraja ya jawo nasa, a gani a ƙasa, a gani a iyalanka, a gani a 'ya'yanka, a gani a 'yan uwanka, a gani a almajiranka, a gani a al'ummarku. Ya ce wa min zurriyati, Allah wannan darajar da ka bani ta shugabanci a sa daga cikin zuri'o'ina, a samun wannan daraja zuri'o'ina su gaji abin gashi sun gada. Duk ta ko kafircin mutum zai yi fa yanzu in dai zai gagara to fa sai ya haɗa kai da waɗanda 'ya'yan manya ne. Ko kafircin mutum zai da shegantaka wallahi sai ya haɗa da 'ya'yan manya wanda suka kangare din. Wai addu'a ce ta musu kariya. Yanzu duk kafirin duniya da ya kargace ba Yahude ne shi, ko ba Nasare ne shi, ko ba Ture da waye, to dolan dai sai an koma. In ma shari'ar kake nema kuma sai ka haɗu da Annabi Muhammadu za ka sha. Nan ne kat. Ce wa min zurriyati, daga zuri'o'ina, duk zuriya Annabi Ibrahim ce. Duk nan mu albarka Annabi Ibrahim ne.
قال لا ينال
Ahadin zalimin. Sai Allah ya ce to ni alƙawari na na annabta ba zai samu azzalimai ba. A cikin 'ya'yanka za a samu kangararru azzalimai banda su a annabta a jagoranci, amma matsayi kam ko na gagara ne za su iya samu wannan.
وإذ
Wa idh ja'alna al-baita, a tuna lokacin da muka sanya ɗakin Allah, garin annabi kenan. Yanzu an dawo ana ga annabi kuma darajarsa. Yanzu darajar annabi baita ɗakin Allah kenan, Ka'aba. Mazabatan linnas, mun sanya ta makoma ga mutane. Duk inda mutane suka je suka zagaya sai sun dawo Ka'aba. Ko ka hau ka je ka ganta gaba da gaba, ko kullun da asuba sai ka kalle ta, da azhar sai ka kalle ta, da la'asar sai ka kalle ta, da magariba sai ka kalle ta, da isha a nafilfili sai ka kalle ta, ko a addu'a sai ka kalle ta. Mazabatan linnas kenan, makoma ga mutane.
وأمنا.
Kuma aminci ne, gari ne da ba a cinsa da yaƙi, haraman aminan sunan garin.
واتخذوا
To yanzu ku riƙi min musallan gurin sallah min maqam Ibrahim, inda Annabi Ibrahim ya tsaya kan dutsen nan da ya loka shine maqam Ibrahim, wanda aka so cire shi a zamanin Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ce ba zai ciri ba, ya littafi Sabilus Salam fi Ibqa'il Maqami. To da wannan fatawar maqam Ibrahim yake tsaye a yanzu. Shehu Ibrahim ne ya ba da fatawar a tabbatar da shi a gurin. Da Laraba sun ba da tunanin a cire shi saboda cacurin da mutane da cunkoso, ana tuntuɓe da shi ana waye. Suka ba da fata, shi ce ba za a cire shi ba. Suka ce ba su yarda ba, suka je suka auna kuma suka ce a haɗe yake da Ka'aba. In an bindige shi to sai dai haka Ka'abar. Ka zo kuma garin neman gira, sai suka bar muƙamin Ibrahim. To wannan gurin tsayawar Annabi Ibrahim kenan, muƙam inda ya tsaya yake gini da shi da ɗansa Annabi Isma'ila. To shi ainihin sai na Umar yana daga muwafaqatu nasu cewa Allah ka sa ina ma a ce mu dinga nafilfili a gurin maqam Ibrahim mun gama dawafi. Sai Allah ya ce wattakhizu, a ruwaya ta Hafsu wattakhizu ya kawo da siga ta fi'ili amri ne, wattakhizu min maqam Ibrahim musalla, ku riki gurin sallar nafila raka'a biyu. Mutum ya zo ya dawafi zagaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, to a ƙarshe sai ya zo ya nafila raka'a biyu a bayan maqam Ibrahim. Wattakhizu umarni ne a nan, amma a ruwaya ta Warshu wattakhadhu ne, fi'ili madi ne, wattakhadhu sun riki.
To duk dai umarni ne na Allah. Eh, ku riƙi gurin sallah ta nafila a gurin tsayawar Annabi Ibrahim. Yana nan yanzu da hannu zaka ga shi raga-raga na gwal tintini. Larabawa sun ci gaba. Ko baka taba zuwa ba, tun a kallo kallo ka san Maka ta fi garin ku. Eh, ina gaya maka. Saboda haka Mukamin Ibrahim kenan musalla.
وعهدنا
Mun yi umarni ga Annabi Ibrahima da Annabi Ismaila cewa an ɗahira, ina cewa an ɗahira.
أن طهرا
La ilaha illallah, subhanallah. Ta zo da talasbai ne, an ɗahira tasniya ne da Annabi Ibrahim da Annabi Ismaila, an cewa ɗahira fili amri ne nan ma. Inda shi kaɗai sai ce ɗahir, tsarkake, amma ɗahira inda yawa ne sai su ɗahiru, ba kuma ɗaharu ba, aka ce ɗaharu sun tsarkake, ɗahiru ku tsarkake. An gane yayi? Yawa, ɗahira ku tsarkake, ku gina ɗakina, ku tsabtace garin. Eh, ɗakina litta'ifina ga masu kewayawa tawafi kenan, da masu zama a cikin harami suna ibada, warrukai sujudi, da masu yawan ruku'u da sujada, ku gyara ɗakin. Allah ya ce da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail su yi, suka tsabtace gurin, kullum kuma ƙara tsabta yake yi. Yanzu na ɗauko mahotan Ka'aba na shekara ko 1960 ne, sai ka ganta ai ta zama ma ba kwalliya. Ta yanzu ta zama kwalliya, a kashe mata narkakkun gwalagwalai na dukiya miliyoyi. Sai Allah ya kare garin. Ba a sami irin shugabanni irin na Najeriya ba, Allah ya kiyaye. Ba su kan garin mu nake ba, a ce maka a ce irin shugabannin Najeriya ne, to kuɗin nan da ake wannan za su narke mutum ɗaya ya cinye. Amma a can shugaban ƙasa ne sai ya gan shi da jallabiyarsa ta isas, da jallabiya da tashi kafiya na cinsa ta ishe shi, ba su damfare ba. Yanzu irin wannan ƙasar mu ce, wallahi sai mun faɗa don maka tafi Najeriya. Yawa, sai mun faɗa. In aikin maka a ce a irin hannun shugabanninmu na Afirka suke, to wata shekara ma sai an ce ba an fasa. Na rantse ma da Allah, dabino ba zai kawo sadaka, buhanan dabino zai kawo, sai aka bar da shi, aka sayar da shi. Saboda haka an tahira baitiya, ku tsarkake ɗakin nan nawa, in ji Allah. Eh, ga masu ɗawafi da masu zama cikinsa, warrukai sujudi, da masu yawan ruku'u da sujada. Allah dai tsarkake Makka da Madina. Za ka duk jagoran Makka sai a ce khadimul haramaini, khadimul haramaini, hadimin haramin Makka da Madina. Eh, hadimin Makka da Madina. Lokacin da mutanen Saudiya suka samu man fetur, Shehu ya yi addu'a a zamanin Shehu Ibrahim. Ya ce to baba ga kuɗaɗe zai ci ku hidimtawa harami da su, ku hidimtawa harami da su. Wannan kissa ce mun sha karanta ta. Eh, wasu kuɗaɗen su turo ana giggina masallatai a wasu wurare. An gane ko? Saboda haka dai alhamdulillah dai wannan tsarkakewa ga tana har yanzu. Allah ya ci gaba da kare Makka da ɗaga ta da Madinar manzan Allah. Eh, domin a gari mafi girma, garin Makka ya fi kowane garin girma saboda Ka'aba. Sai wasu ka ce a Madina ta fi girma saboda kabarin manzan Allah. Malamai sun yi wato ikhtilafi a nan, amma dai a ƙarshe waɗanda suka yarda cewa suka ba da fatawar Madina ta fi Makka saboda gurin kabarin manzan Allah. Hujjar su ita Ka'aba ba Allah ne a ciki ba, ta sharifi ne, amma shi inda annabi yake kwance, in dai guri ne babu gurin da ya fi daraja fiye da inda annabi yake kwance a yanzu. Eh, makanar ɗaya wata khairul khalqi khairu makani. Bi hal buqatul ulya min albaiti a azamu. Akwai wani guri mafi ɗaukaka ya fi gurin ɗakin Allah, Madina dai. Ala ya halin dai duk dai in ka haɗa gaba ɗayan duk waye ya jawo darajar girma a nan Muhammadu ne. A tashi Annabi Ibrahim din da ya zo ya zauna cewa wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Annabi Muhammadin ne dai shine target din. Eh, na'am.
وإذ قال إبراهيم
Tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da Allah rabbi, addu'a fa ake so ai tai dan adam so ake ta addu'a kakka gajiya. Eh, duk halin da ka samu kanka na wani imtihani, to da baka addu'a da sai ka daddana kudanka. Eh, duk inda ka naje ka tola ka ce dan ma ina addu'a ne. Saboda haka ita addu'a ce, addu'a ce.
Alhamdulillah, garin nan namu na Kano akan addu'a yake. Allah ya shiga cikin lamarin mu ya mana sutura da'ima farman manzo Allah. Annabi Ibrahim addu'a ya ta yi. Wai ji kala Ibrahim, tun lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan, Allah ka sanya wannan gurin hadha, rabbi ja'al hadha, Allah sanya wannan gurin baladan ya zama wani gagarumin gari, aminan kuma amintaccen gari, warzuq ahlahu, Allah ka sanya ka azurta mutanen Makka, ahalin Makka, mina samara, daga 'ya'yan itatuwa, ko ba su shuka ba, in ka noma sai ka kai musu. Ko ba su da ƙasar noma su fi ka cin mai kyau, ko ba su da ƙasar kiwo su fi ka cin mai kyau. Kaza a bola? Ba ka yake faɗa mata karin? Kaza a bola wata ta zo Najeriya ta gani. Ta zo Najeriya bata kai take yi. Kazan nan ta bola. Wai an duba an gane yayi. Yawwa, to haka wannan addu'a ce. Sa mu ke dole addu'a. Warzuq ahlahu min samarati, daga 'ya'yan itatuwa, tuffa, dabino, inabi, wane ne, gashi nan dai. Eh, muje.
من آمن منهم بالله.
Amma Allah ina so iya wanda suka yi imani. In ji Annabi Ibrahim ya ce iya wanda suka yi imani nake wa addu'a. Ba na son ta tafi gurin wanda ya kafirci. Kowa ya ba ruwana da shi, ko ɗana ne, ko waye, ko jinin na ne. Iya wanda suka yi imani ka ba su waɗannan arzikin.
بالله.
Wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira.
واليوم الآخر. قال كفر
Sai Allah ya ce, har ma wanda suka yi kafircin addu'a sai ta shafe su. Ko kuwa wa man kafara, Allah ya ce har ma wanda suka yi kafircin za su ci arzikin.
فأمتعه.
Su ci arzikin, shi arzikin aka yi na addu'a da kangararren da mai bin duk sai sun samu albarka addu'a. Saboda albarkar addu'an mutum ɗaya sai ta zama ta yi istimali ga duka. Amma su wanda suka yi imani za su ci a nan, za su more a lahira. Amma su waɗanda suka yi kafirci fa ummati'u. Eh, kaga fa a daidai nan birin na take fa ummatu. Nan gurin fa ummati'u, fa ummati'u ina zan jiyar da shi take fa ummatu. Wallahi fa ummatu yake cewa. Billahi fa ummatu. To sai ka ji kamar an taɗa ma wuƙa a ƙirji wallahi. Fa ummati'uhu in ji Allah shi. Zan jiyar da wanda shi wanda ya kafirci ma zan jiyar da shi daɗi. Kalilan ɗan kaɗan a nan rayuwar duniya.
ثم
Atarruhu, sannan in buƙatar da shi in ɗanɗana masa ila azabin nar, zuwa azaba ta wuta. Wata waɗanda suka yi kafircin kenan. Makka a cikin arziki take, ƙasashen Larabawa duka sun shiga cikin irin wannan arziki, irin su Dubai, su Qatar da sauransu duka sun shiga irin wannan arziki. Masu kafircin ma duk sai sun fanta ma, amma iya ta duniya. Shi kuma imani zai ci a nan, zai ci a can.
وبئس المصير.
Wanda ya kafirci zan je da shi daɗi kaɗan, sannan buƙatar da shi zuwa azaba ta wuta. Wa bi'sal masir, tir da makoma ko ta zama an ci daɗi kuma an koma ga wuta.
وإذ يرفع
Ibrahimul qawa'ida min albayti. Za mu tsaya nan daidai inda za a yi ginin Ka'aba kuma. Eh, nan za mu dora mun zo, ba wai dan mun gaji ba kuma ba wai dan mun daina jin daɗin abu ba, sai dan duba da lokaci ne kadai. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan. Kuma Allah mun yi tawassuli da waɗannan addu'o'i. Allah ya mana sutura da umman bai kashe so kace.
Wata tambaya ce ta akan aure.
Akan me?
Aure.
Aure yi za ka yi?
A'a.
A'a, to mu je dai.
Ya ce wata yarinya ce to ta an sake ta. To da aka sake ta aka barta ta daɗe. To ita ta ce ta yi idda. Ƙanin babanta ya ce ƙarya take, bata yi idda ba.
To shi ya duba bata yi idda ba?
Ya ce ya mai da auren. In kuma ta ce ta yi idda dole to shikenan, in so take kashe kuɗi ma to zai kashe. To shine na ce
Na me? Kashe kuɗin me?
Wai misali in aka yi idda sai an sake ɗaurin aure ai ko?
Eh, in dai ta gama idda, in dai saki ɗaya ne zuwa saki biyu, in ta gama idda sai an sake sabon ɗaurin aure da sabon sadaki.
Na'am. To In saki ɗaya ne kuma?
Eh, shine. In saki shine, in saki ɗaya ne ko saki biyu ai nace.
Eh, in ba
Ai da sai ka ce in saki uku ne ba.
Na gane.
Ai ni ban koma Hausa ba.
Na gane, na
Yau in saki ɗaya ne in har sai ta gama idda to sai an sake sabon ɗaurin aure.
Na'am.
In gurin mijinta za ta koma wanda ya sake ta. In ma saki biyu ne, shi ma in ta gama idda sai an sake sabon ɗaurin aure.
Da sadaki.
Da sadaki, ai shine sadakin. Amma an saki uku ne, ba wani magana ta koma wancan sai ta auri wani. Wala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Allah ya ci. Eh, an gane ai. Yawa, idan ma saki ɗaya ne bayan ta gama idda, ka san akwai rigima wani lokaci tsakanin ɓangaren miji da ɓangaren iyayenta ko ƙannanta ko yayyanta. Su ce ba su yarda ta koma ba. Allah ya ce ta koma gurin na farkon yafi. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ya ce wa bu'ulatuhunna, waɗancan mazajen da suka saki ɗin har ta gama idda ɗin, saki ɗaya suka ko saki biyu ta gama idda, to wa bu'ulatuhunna, mazajensu da suka sake su, haqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha, su ya fi cancanta a su mayar da su. Sai me?
Shikenan.
To alhamdulillah, yan uwa, muna godiya ga Allah. Allah ya mana sutura da wannan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa.